A gidan nan, ko in ce zuri'ar gidan nan, akwai waɗanda aka kai ruwa rana da su akan magana auren nan.
Kamar suwaye kenan?
Ɗana Hisham, wanda ka taɓa zuwa gidan nan kama shi ana zargin shi da laifin fyaɗe.
Sai kuma wa?
Sai ƙanwata Hauwa'u, domin ta yi ruwa ta yi tsaki, ta nuna ita bata amince da ya nemi yarinyar nan ba, sai dai lallai shi ya auri 'yarta.
To alhamdulillah, in dai haka ne, ku kwanda shirin cewar dole za mu nemi Hisham ya zo ofis da shi da Hauwa domin mu yi bincike a kansu har Allah ya bayyana gaskiyar al'amari. Amma fa sai kun yi haƙuri, kun san aikinmu na 'yan sanda.
Inspector, ni ban taɓa goyon bayan ƙarya ba. Dukkansu ina son gaskiyarsu ta fitar da su.
Allah ya ba mu sa'a.
To Alhaji, yanzu za mu tafi. Diya da aka yi dai an jima na dawo za ku ci.
Allah ya tsare.
Amin, sai an jima. Bismillah.
Wannan me ya zo yi a gidanmu?
Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Ya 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 ya. Alaƙa, alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato matsayi da zuciya, sannan mu kauda hayaniya, mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Kulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya, komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya, sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya, duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa.
Kai, wani irin rashin hankali ne yake damunka?
Alhaji, amma wannan bai kamata ya shigo gidan nan ba. Ba shi bane ya shigo gidan nan yake sa in sa da kai ran da ya zo da a restaurant kama ni ba?
Akan aikinsa ya zo, kuma wannan daban.
To amma
Yi min shiru. Idan ka sake cewa tak, zan mare ka wallahi.
Kar ka sake yin magana, ka ji ko?
Inspector, dan Allah ka yi haƙuri.
Malam Hisham, kamar yadda wancan karan aiki ne ya kawo ni, haka yanzu ma aiki ne ya kawo ni ta wata sigar. Da haka ka sha kurmanka, in dai muna raye Za mu ƙara arba da kai akan aiki.
Allah ya kai mu.
Ya guri mu je, Inspector.
Sai kun dawo. Alright, sai kun dawo.
Umma, kin ji dai abin da ya faru.
Wannan kuma kai ta shafa, Awwalu. Babu abin da ya dame ni. Ba ni da wata halaka da wannan maganar da bata shafe ni ba, wannan matsalar su ce, su je can su karata.
Umma, ni ma fa ba dan Allah nake yi ba. Ni ma ina yi ne saboda wata buƙata ta.
Yanzu na ji magana. Haka nake son ji. Ka san cewa ni ba na ɓata lokaci na akan abin da ba zai min amfani ba. Ba ni da lokacin da zan ɓata a wannan gurin.
To ai biyan buƙata shine amfani na ni ma, Umma.
Gaskiya ne, haka ne. Ni ai baka sani ba, har yanzu ban koshi da mamaki ba. Da kace da ni wai Audu Luluwa ya ce Hajiya Suwaiba ta ce ba ta son gani na a gurin auren nan. Tabbas ba ta yi laifi ba. Domin in na bayyana a gurin auren nan ba zan zame musu alkhairi ba.
Kamar yaya kenan, Umma?
Ai ka tabbatar idan na bayyana a wannan taron, na rantse da Allah tauraruwa mai wutsiya ta je. Dan sai na tarwatsa su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. San da zuwa, barista.
Ma'awal, Hajiya.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Bismillah, zauna a nan, barista. To barista, me ke tafi da kai?
Alhamdulillah, ga takaddun gida ga baki ɗaya na kawo su. Kuma sai da na tabbata Awwal ya samu alert na kuɗin da Audu Lulu ya tura. Haka ne?
Na ga alert.
Da akwai wata magana kuma. Wani kamfani sun rubuto cewa Alhaji ya sa hannun jari a cikin kamfaninsu kafin ya rasu. Don haka sun yi magana akan shi ma za a zo a zauna a tattauna a warware wannan ɓangaren.
Ah, to me za a yi kuwa? A sayar kawai a ba kowa ya ja kasansa.
A Hajiya, ba haka ake yi ba. Dole sai an ba abin a hankali, sai wancan ɓangaren ya amince. Sannan za a zo a warware a ba wa kowa kasansa.
Amma dai ai mu ma muna dai da hannu a ciki, muna da kasan mu ko?
A wannan dole ne.
To an gama.
Ai dole, Umma.
A'a.
To, shikenan. Yanzu abin da nake so da ku.
To Hajiya.
Ku tashi ku je. Koma gida. Insha Allah za mu san abin da za mu yi a kai.
To shikenan Hajiya. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Tashi mu tafi.
Kin ga wannan, ku yi cefane.
Kin ga, zo ki karɓa.
Kar a canza aƙidar gaba ɗaya.
Baki godiya ba.
Hajiya, mun gode. Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Na gode ko?
A murɗe ƙofar a hankali.
To.
Hai.
Hajiya.
Na'am.
Fa Allah sun ban tausayi wallahi.
Ni ma sun ban tausayi. Amma idan na tuna yadda kawo Bala ya karɓi maƙudan kuɗi a wajenmu kuma ya je ya aikata shirme da su, sai in ji na daɗa jin haushinsu.
Ki haƙuri, Hajiya.
Na kuma ya wuce, yanzu abubuwa komai ya da hannunka ai. Sai ka je ka yi ƙoƙari ka je ka san yadda za a yi gyara kes ɗin.
Ai na rasa ma ta inda zan fara domin DP wannan ɗan akuya ne, bai da mutunci. Wallahi.
Ni wallahi abin yana ban mamaki.
Me gine ne?
Magana Hamisu Wada mana, na ga kowa yayi buris.
Ban gane kowa yayi buris ba.
To na yi wa Lamir magana, shi ma bai ɗauki abin da muhimmanci ba, ƙarshe ma ya ce a bar magana.
To gaskiya ni ma fa zan iya yarda da abin da Namir ya ce.
To kin dai jiki Ummi, har mutum biyu ne suke magana a kan shi.
Amma ke me yasa kike da magana Hamisu Wada?
Hamisu Wada ya je wajen bikin ne? Inna lillahi.
Ƙwarai kuwa.
Wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Har ka dawo kenan?
Wallahi na dawo.
Ai tun 12 ma na gama class ɗina na ɗan biya tun gaba.
Ok, yayi daidai.
Yaya, ya Lamir kuwa?
Wallahi Namir sai ɗazu ya samu ya ritsa tunda abin ya faru.
To, Ubangiji Allah ya bayyana ta.
Amin amin.
Yaya, ka ci abinci? Ka je mana girki.
Gaskiya dai kana ji da yayan nan naka.
To ba dole in ji da yayan nan nawa ba. Tun bayan rasuwar iyayenmu, kai ka zame min gata ka ɗauke min nauyin komai.
Kar ka damu. Wannan hakki ne da ya rataye a wuyana. Dole ne ma duk abin da ya dace. Yanzu dai ka je ka mana girki mai daɗi.
To shikenan.
Tabbas ba na raba ɗaya biyu. Hamisu Wada shi ya san duk inda Halisa take.
Amma me yasa kike zargin shi?
Dan shekara 3 da ta wuce ya turo manyansa da zumma a zo a tambayi maganar aure. Halisa da ta gane cewar ba arziki ba mutunci al'amarin shine ta janye.
Haba, ke kin isa? Hannu ya ma za a yi ma in saka ƴan uwana da iyayena manya su zo su yi magana sannan kuma ki ce min kin fasa? In kin isa ni ba ɗan halak bane.
To kana nufin ni ban da ra'ayin kaina kenan?
Ra'ayin ki din banza, ra'ayin ki din wofi. In kina da ra'ayin kanki ni lokaci na na banza ne kenan na bata shi a kanki.
To zaka gane cewa wa billahi azim ra'ayina ba na banza bane ko ba na wafi bane. Ya dan kaga na daga maka kafa zaka tsaya kana min hayaniya kana ci min mutunci.
To yanzu na fara cin mutunci. Kuma sai na ɗauki mataki a kanki sannan zaki gane cewa na shirya da wannan rigimar da kike nema da ni.
Ka ɗauki mataki mana, matakin ka ɗin banza, matakin ka ɗin wofi, kai, kai, waye ne?
Halisa, kar in kuma ji, na kuma ji magana ki wallahi ranki zai ɓaci.
To tunda kika ce haka, wallahi zaki ga abin da zan yi. Zan nuna miki cewa mu ne garin nan. Kuma matakin da zan ɗauka za ki san mu ne garin nan.
Haka dai suka rabu, ko kaɗan abin ba daɗi.
Hakika idan kuwa haka ne, to zai iya aikata komai.
Amma ni Halisa bata gaya min abin yayi wasu taka ba. Dan da tun a lokacin ai mun ɗau mataki.
Ganin cewa abin ya kai shekara 3, shi yasa ban taɓa yin tunanin abin zai kuma dawowa baya ba.
A'a, ba dawowa yayi ba. Mun je siyayya ne a Alkazar Stores, shine sai muka haɗu da shi.
Yanzu dai menene abin yi?
Ku tashi mu je gurin ya Lamir.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Maryam.
Na'am. Barka dai Namir.
Ya muka ji da wannan abu kuma?
Wallahi alhamdulillahi. Ai abin da ya sa ma muka zo kenan.
An samu wani information ne?
Wanda nake zargi din dai shine dai Hamisu Wada.
Kamar ya?
Eh, akwai yiwuwar shi ya aikata abin da muke zargi.
A halin yanzu ranka ya daɗe, dole zan bi ta kan dukkan waɗanda ake zargi waɗanda suka nuna ba sa son auren nan don mu ga wani link za mu samu.
To ai haka ya kamata mu yi, saboda ai ba mu da wani clue a ciki, so you have to do this.
Amma akwai wata 'yar ƙaramar matsala.
Ta me kuma?
Ranka ya daɗe, abin zai taɓa cikin gida.
Kamar yaya?
Ma'ana ranka ya daɗe, abin zai iya shafar 'yan uwan Halisa ko kuma Namir.
Inspector.
Yes, sir.
Please go and do your job. You're a policeman, right?
Yes, sir.
So it has nothing to do with zai shafi wannan, zai shafi wannan. We are doing our job.
Yes, sir.
So that go and do your job, please.
Yes, sir.
To amma me yasa Halisa ta ce mun shi abokinta ne?
Gaskiyar magana saurayinta ne. Sannan har ranar aure an yi yunƙurin sa musu, sai dai abin bai yiwu ba.
Ko menene dalilin da yasa aka fasa auren?
Ban da idea gaskiya.
Yaya Namir, ko ma dai menene dalilin su da yasa suka fasa aure? Mu wannan ba shine a gaban mu ba. Yanzu dai menene abin yi?
Ah, ka ɗauki wayan kamara, gashi na kiran ka.
Hello? Har ka tashi daga baccin?
Na tashi wallahi, officer.
Wani information ne ka samu?
Eh, mun samu wani information, muna zargin wani da ake kiran shi da Hamisu Wada.
To bari in yi magana da oga.
Thank you.
Wane ne kuma?
Eh, ranka ya daɗe, akwai wani links yanzu da aka samu. Akwai wani da ake zargi, Hamisu Wada.
Beautiful.
Salamu alaikum. Janyo musu ƙofar gidan.
Ah, ya dai? Wa kuke nema ne?
Ina wuni?
Lafiya.
Mu baƙi ne. Mun zo wajen Habiba babar Halisa ne, za mu ganta.
To ku tsaya a nan, ku tsaya. Ku tsaya.
To.
Kafa ku matso nan fa. Tsaya a nan, ba a shigo mana gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Inspector Kamal.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To ya kowa da kowa?
Alhamdulillah.
Sannu ku?
Yawa, sannu.
Barkanku dai. To ya ake ciki yanzu?
Eh, na shiga na yi magana da mahaifiyar sama. Ta ce ita ma rabon da ta ganci sati 2 kenan.
Ya Allah. So zan iya zuwa a yi min magana da ita?
Ba damuwa, bar na je na mata sallama.
Shikenan. Abin fa duk zai zo ƙarshe. Insha Allah.
Fatan mu kenan.
Sannu dai Hajiya.
Yawwa, sannu da zuwa.
Ina yini?
Lafiya.
Na san abin da yake faruwa tsawon lokaci, amma ki yi haƙuri, Habiba. Ba ni da ikon da zan sa baki a cikin maganan nan. Kin san idan har na yi magana, wallahi ba ƙaramin wulaƙanci zai min ba.
Ai kin yi ƙoƙari, Mariya, na san me yake faruwa. Don tun marigayi yana da rai ake ta kai ruwa rana, ana ta kuɗin murɗi dai akan abin da yake miki. Ba abin da ban sani ba ai.
Haka ne. Ni yanzu babban abin da yake damuna, yaya za a yi a fito da shi daga wannan matsalar da ya je ya jawo wa kansa, ya sa kansa a ciki.
Ai.
Biyu ba.
Eh?
An yi bakuwa ne?
Eh.
San ku da.
Sannu, ya gajiya?
Mariya ce matar Balarabe.
To, sannun ku dai.
Sannu, ina gajiya?
Lafiya lau. To alhamdulillah.
Sannu ko.
Masha Allah.
Yanzu ma take ce mun wai yana can police station an riƙe shi.
Akan me?
Tun lokacin da ya kawo maka 'yan sanda gidan nan.
Subhanallah. Kuma ba labari. Ina so.
Ba a iya sutura da abinci jin daɗin duniyar mu ya ƙare. Za ka iya more rayuwarka da kayan alfarma na kamfanin Vento Furniture kamar su Ladi Corner Sets, Escape Sofa Sets, Acadia Sofa, Piano Sofa Sets, Sofa Corner Sets, Vento Sofa Sets. Sannan kuma za ku iya saka ƙayatattun gadaje na alfarma a ɗakunan kamar su Gold Cream Bedroom Sets, ko kuma ku wadata falon ku da kujeru na alfarma irin su Sare Royal Set da Acadia Dining Sets. Ofishoshinku kuwa za ku iya saka manya-manyan kujeru na kece raini domin walwala da jin daɗin ku da abokan hulɗar. Kamfanin Vento Furniture ya tanadar muku gadajen bacci na yara masu inganci, kayan ɗaki irin na angwaye da amare har ma da sarakuna. Muna da shagunan mu a gurare kamar haka: 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos; 7A Azikiwe Road, Port Harcourt; 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos; Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, da kuma 4330 Walker Road, Windsor, Ontario ga mazauna ƙasar Canada. Vento Furniture, mun zagaye ko'ina.
A'a, sarki, ashe kana zuwa Rufaida sayayya? Kwarai kuwa, ai anan nake sayan duk wani launi na yogurt, fura, biredi, ruwa, shawarma, pizza da kome ma don jin daɗin rayuwata da iyalina. Kwarai kuwa.
Ga jama'ar gari, ya kamata ku san cewa a ko'ina kuke a faɗin jihar Kano da kewaye.
Za ku iya samun shagunan Rufaida a kusa da ku.
A unguwanni kamar su Sharaɗa, Kabuga da kuma Zoo Road.
Kamar su Kurna, Caranci da sauran ƙananan unguwanni.
Da kuma garuruwa kamar irin su Abuja, Bauchi, Maiduguri da kuma Lagos.
Za ku samu shagon Rufaida da kayansu gabaki ɗaya.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Darakta, na manta abin nan.
Shi ke mu fara daga farko. Action! Waya ne?
Na sake mantawa.
Kinga dalla ba shi yayi.
Darakto, zan yi.
Bismillah, mu ci gaba. Action!
Ya ne? Yanzu ka gane abin da nake gaya ma ko?
Ɗazu me yasa ka tuna lines ɗinka?
Wannan ganyen shayin da na sha ne.
Z&Y Black Tea ke.
Lallai an mana nisa. Wannan nawa ce ƙasa ne?
A Najeriya ake yi. A Najeriya ma kuma a nan Kano.
A to wannan aiko da shi zan tafi.
Ka tafi da me? Wannan ganyen shayin na Z&Y Black Tea, duk babban ɗan kasuwan da ka je gurinsa da yake sai da ganyen shayi yana da shi a shagonsa. Saboda haka je ka siyi naka.
Kwarai kuwa, ganyen shayin Z&Y Black Tea shi ke sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Z&Y Black Tea shine zaɓinmu. Ana samun Z&Y Black Tea launi-launi. Akwai Z&Y by 100, akwai kuma Z&Y by 25. Z&Y Black Tea yana da diloli kamar haka: Hamir Investment Nigeria Limited, Ale Sani Sabo Ɗan Koli da kuma Mazaf May Depot.
Menene yake faruwa?
Wayata ya ƙwace min.
Ki daina kuka, kin ji? Me zan yi don in kwantar mata da hankali?
Checkers Custard zaki bata idan kina so ta daina kuka. Kin gani? Checkers Custard.
Checkers Custard. Checkers Custard. Checkers Custard. Abincin yara da manya.
Ya kamata a ce iyaye su cika kicin ɗinsu da Checkers Custard saboda yaransu.
Ai ba ma yara kaɗai ba, har da manya. Domin kayan gina jiki da ke cikin Checkers Custard shi ke ƙara lafiya. Ana samun shi a launi-launi. Akwai chocolate, akwai banana, akwai milk, akwai vanilla. Wannan shine sirrin Checkers Custard. Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa, na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zinder, Konni a Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawari.
Alaƙa, alaƙa.
Mama bai gaya miki ina zai je ba?
Eh to gaskiya a'a. Saboda ka san shi ba mazaunin gari ba ne ba.
Ina yake zama?
A Abuja.
So ba wani abokinsa da kika sani shaƙiƙi wanda suke kusanci da shi sosai, wanda kika san ko da yaushe suna tare?
Gaskiya babu. Hasali ma ni ban taɓa ganin yaro kamar Hamisu ba. In dai ba abokanan har kasuwancinsa ba ya gaya min yadda suke, ni bai taɓa gaya min ina da wani amini ba.
To wani irin kasuwanci yake shi?
Kaya yake wa oda daga ƙasashen waje.
To, mama, mu dai yanzu za mu ci. Amma taimakon da nake so ki min ɗaya ne. Za ki samun nan baki. Idan kin samun zan yi flashin ɗinki. Duk lokacin da ya dawo sai ki sanar da ni duk abin da yake faruwa don Allah in dai kin ji wani labari a kansa.
In ce ko dai ba wani abu yayi ba, ba wani laifi yayi ba?
A yanzu dai ba mu da hujjar da za mu ci yayi laifi. Amma muna da buƙatar mu gan shi, mu yi magana da shi baki da baki, akwai abin da muke so mu sani ta ɓangarensa.
To, Allah ya warware mana.
Amin saboda shugaba.
To, gashi.
Na gode.
Wallahi Alhaji, na yi mishi haka ne kawai saboda nuna mishi matsayinsa, ya gane cewa shi ba kowa bane, kuma bai isa ya ce zai kawo wulakanci inda kake ba.
Barista Usman, da ka bar shi, da baka kula shi ba. Ka san wasu mutane a rayuwa a jiddomin burinsu shine ya za su yi su wulaƙanta ka ko su tozarta ka ko su ci mutuncinka. Idan Allah subhanahu wata'ala bai wulaƙanta ka ba, bai tozarta ka ba, sai dai kawai su sa ido su ganka bayan da za su yi.
Haka ne, tunda ka ce Allah ka gama magana.
A ji a bar shi, shi a cikin karnuka masu haushi bai kai fagen da zai haushi a waiwai a kalle shi ba.
Haka ne.
Amma fa abin ne ya bani mamaki matuƙa.
Mu ma ya ɗaure mana kai.
To wai shi gurin nan da aka yi event ɗin nan babu CCTV kamera a wajen ne?
Idan ma akwai, ba abin da CCTV kamar za ta yi a gurin. Saboda lokacin da abin yake faruwa an riga an ɗauke wuta.
Haka ne fa, ƙwarai da gaske.
Yanzu me ya kamata mu yi?
Ai wallahi sai dai mu ƙarfafa addu'a. Saboda duk wani mataki da za mu riga mu ɗauka, Alhaji Sale ya riga ya ɗauka.
Allah ya bayyana ta.
Amin ya Allah, kawai shine abin da ya kamata.
To, yanzu dai za mu ci gaba da zuba ido akan duk wata hanya da za mu bi na ganin mun samu Hamisu Wada. Saboda ba haka za mu zauna mu zuba ido ba.
Kamar ya kenan, Inspector?
Za mu bi ta hanyar da AIG ya faɗa tun farko.
Ta wace hanya kenan?
Ta hanyar gayyato duk wanda ya nuna yana da adawa da wannan auren naka.
Amma yana ganin kamar za a shiga hakkin wasu, Inspector. Duba da yanayin dangantaka da take tsakani.
Ka cire maganar dangantaka ko alaƙa ta jini. Idan har za mu yi aikinmu, dole sai ka yi haƙuri.
Ko Inspector?
Dole sai ka yi haƙuri ka kau da maganar dangantaka. Ka bar mu kawai mu yi aikinmu.
Mun gode sosai, Inspector. Kuma Ubangiji Allah ya sa mu ga alkhairi.
Amin.
Maryam, tashi mu je mu miƙa ki gida ko?
To shikenan. To Inspector.
Shikenan Maryam.
Umma.
Awwalu, ka fito?
Wallahi na fito, Umma. Na ga baki ce komai ba akan zancen sabon gida, ya ko bai ba?
A gida fa alhamdulillah, gida yayi. Wallahi gida yayi. Kawai sab ɗin nan ne da kace an yi kuma gashi bai yi ba.
Eh, ƙarshe sun haɗa ki da kato.
Ai shine.
Bari daga wajen su ne matsalar, ba da karan ba ne.
To.
In na fita yanzu insha Allah yanzu zan kira su, Umma.
Ka gani?
To Umma, ni zan fita.
Kuma sai yaushe?
Umma, haba Umma, sai ka ce wanda zai tafiya.
A to irin wannan fita ta ku ai daidai take da wanda zai bar garin ma ya tafi.
Umma na kenan. Da daddare insha Allah zan dawo.
Ubangiji Allah ya sa a dawo lafiya.
Amma amma.
Eh, Allah ya
Tsayan kira su wannan lalle lalle su zo su gyara muke.
Gaskiya kan dan katin ɗin nan ni ma ya ishe ni. A'a.
Tsayan kira su.
To ba laifi.
Ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya, komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware ɗan hayaniya, sannan alaƙar
To Namir, na gode fa.
Ah, Maryam, ba komai wallahi tallahi, mu da godiya.
To ai Namir, Halisa ta cancanci komai. Kawar amana ce.
Allah sarki. To ba komai.
To sai an jima.
Yawa, na gode.
Ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya, Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya, sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wayyo Allah.
Yaya, Anti Maryam, an ji daga wajen Halisa kuwa? Me labari?
Ina ku aka ji? Wallahi tun da nake ban taɓa ganin kes mai ɗaure kai irin wannan ba.
Allah sarki baiwar Allah. Allah ya bayyana ta.
Amin ya Allah. Kin yi abinci?
Tun ɗazu ma, ai na san za ki dawo kina jin yunwa.
Old girl.
Wai me yake faruwa ne? Me yasa Halisa za ta ce min abokinta ne wannan azzalumin? Wannan azzalumin da ya ɗauke ta alhalin har neman aurenta yayi a baya. Kai, akwai abin da take ɓoye min wanda ba ta so in sani. Ya Allah, ka bayyana min gaskiyar wannan al'amarin.
Allah ya sa ya zo mana da labari mai daɗi.
Amin. Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Ofisa? Bismillah, bismillah.
Sannu da zuwa, ofisa.
Yau sannun ku. Barkan ku dai.
Yauwa, ya aiki?
Kun ganni kai tsaye ko?
A haba ofisa. Ai wannan ba wani abu ba ne duba da halin da ake ciki a yanzu.
Haka ne. Yau tsawon sati ɗaya muna ta neman yarinyar nan kuma har yanzu ba mu same ta ba. Amma akwai wani mutum ɗaya da muke nema mai suna Hamisu Wada, wanda muna tunanin shi ne.
Inna lillahi.
Me kuma ya faru?
Lallai zai iya sace yarinyar nan. Wallahi ni har na manta da batunsa shaf.
Me dalilin ki na cewa shi ya sace ta?
A baya ya lashi takobi akan aikata irin wannan abun.
Mu ma mun san haka.
Hauwa! Hauwa! Hauwa!
A'a. Wai wace ce take mun kira kamar na karnuka a cikin gidana?
Wacce ta isa ta shigo cikin gidan naki, ta yi miki kiran karnukan ce ta shigo.
To ai bari ki ji in gaya miki. Ko a titi ni an ta Hauwa na fi ƙarfin amin wulaƙancin kiran kare bare a cikin gidana.
Ikon Allah. Sai kuma gashi na kuma shigo cikin gidan Hauwan. Na kuma yi miki kiran karen, idan kina da abin da zaki ki ɗauki mataki.
Sha sha sha. Ai ni ba abin da zan yi miki saboda an mana tsakani da ke da kin rena kanki kawai face in ce me kika zo nema a miki.
Alhamdulillah. Ai gwara yau da kika buɗe baki kika ga yayan mijinki sha sha sha, kin cika cikakkiyar mara kunya mara da'a wacce biki san abin da kike ba. Na gode da wannan.
Ƙwarai.
Kuma bari ki ji in gaya miki. Wannan na zo in ja miki da kunne shi isa kika ga na tako cikin gidan nan, ba dan haka ba ki san zo cikin gidanki ba. Dan ba ki da abin da zai shigo cikin gidanki.
Ke Allah rufe min baki. Rufe min baki, ke hakkin isa ki zo ki kalle ni ki zo ki mun wani? Who are you?
Ah, ikon Allah. Gashi kuma na shigo kuma ina miki sai da ya shigo cikin gidan nan kin masa ɗiban albarka. Shi isa na shigo in doka miki wannan. Biki isa ki raba auren ɗan ƴar ɗan uwana da ɗana ba. Domin jini ba wasa ba ne. Kin yi kaɗan auro ki akai za ki iya tafiya. Wata ta zo.
Gashi kuwa na raba? Bari ki ji in gaya miki, ki daina ɓata lokacinki a banza. Kina fantsama mutane yawo, na riga na yi wa ‘yata miji saboda ‘yata ta fi ƙarfin ɗanki ɗan ƙauyen nan.
Gaskiya ne, ya yi daidai hamshakiya. Shi isa kike tusa ta ko? Kike ta tusa ta. To ai mun san komai.
Wannan kuma ba hurumin ki ba ne.
Ba abin da ya dame ki ba ne. Ɗanki bai isa ya auri 'yata ba, 'yata ta fi ƙarfin shi.
Hanshakiya. Hanshakiya ta bene, shi yasa kike cusa ta. To bari ki jin ga miki, shi ma wallahi Lamir ɗin an masa mata.
Ke dai ki ja tsumman jikinki, na riga na ce 'yata ta fi ƙarfin ɗanki ɗan ƙauyen nan.
Gaskiya ne, shi isa aka zo biki kika tura aka sace amaryar Lamir ɗin. Hajiya ta bene, Hajiya ta sama, mun san komai. Duk wata shuka tsiya da kike yi da kaiwa da kawo ki ba abin da mu sani ba. Kafin nan ki yi a hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haƙuri za ka yi, Namir.
Haƙuri kuma a kan shi nake, Khalid. An kasa ganin yarinyar nan. Sannan babu wani labarin ta. Wannan abun ai akwai takaici a cikin shi.
Gaskiya ne. Amma inda wani mummunan abu ya same ta, da yanzu mun samu labari.
Khalid, ko me kaga ina yi, wallahi ina yi ne kawai da rashin ganin yarinyar nan. Sannan kuma wani abin takaici na biyu shine idan na koma gida yadda nake ganin mahaifiyarta a cikin gidanmu, sai na kasa sukuni gaba ɗaya.
Gaskiya ne, abin akwai takaici. Amma dole sai ka daure.
Dauriya. Duk inda nake tunani, komai nake yi sai na yi tunanin yarinyar nan. Yanzu ka duba ina business ɗin mu ya tsaya cak. Ina ƙwazon mu yake, ina ƙwazon mu da hazaƙar mu take a gurin business ɗin yanzu.
Duk wannan abin da kake lissafawa yana faruwa ne lokacin da ake zaune lafiya. Kai fa jarumi ne. Kai kake ba mu ƙwarin gwiwa yayin da muka tsinci kanmu a irin wani hali makamancin irin wannan. To amma yanzu idan ka karaya, ya kake tunanin sauran al'umma za su kasance? Ka yi haƙuri, ka daina hawaye.
Bayan bincike da muke yi a kansa, muna da abu biyu da ya zama dole sai mun yi.
Kamar me kenan?
Eh to, na san abin ba zai wa mutane daidai ba, amma ya zama tilas ne.
Ofisa, wato abin da nake so ka sani shine duk binciken da za ka yi in har akan maganar neman Halisa ce, to a shirye muke baka goyon baya kowane iri ne.
Tuhumar duk wani wanda muka san cewar yana da sa hannu a wajen nuna ƙiyayyarsa akan wannan auren. Ko waye shi.
Amma ku da an burge ni idan har aka yi haka.
Haka ne, kuma tabbas za mu yi. Don haka ƙoƙarinmu a nan shine ku taimake mu ku ba mu haɗin kai. Idan da waɗanda kuka san cewar sun nuna ƙiyayyarsu akan wannan auren, ko mace ko namiji, ku gaya mana sunayensu.
Kawu Bala shine na farko.
Already shi yana hannunmu. Dala ɗan yi haƙuri. Ya kamata in rubuta. Ina ji.
Sai kuma Audu Luluwa har ƙofar gida ya zo yi min barazana cewar da ƙwacewa yaro riga gwara a yaga ta.
Sai kuma wa?
Sai kuma Ciska da Hisham, don har gida suka je suka yi wa Habiba barazana, ma'ana mahaifiyar Halisa.
Barazana kuma? Amma shi ne ba ku gaya mana ba?
Yaya Habiba ta ce kar mu yi magana saboda zai ɓata zumunci da ke tsakaninmu.
Ai ba komai ake ɓoyewa ba, ya kamata ku sanar da mu wannan. Domin mu tuhumi duk wanda yake da sa hannu a ciki. Wanda yake da gaskiya Allah ya kuɓutar da shi, wanda bai da gaskiya kuma doka ta yi aiki a kan shi.
Haka ne.
Sai kuma waye?
Ni dai ina ga daga ɓangare na iyakacin mutanen da nake zargi kenan.
To, shikenan. Sai kun ji daga gare ni.
To, ofisa, mun gode.
Mun gode sosai.
Da Allah a ci gaba da ƙoƙari.
Shikenan.
Abin da ya kama a yi kai.
Insha Allah.
Ni za ki duba ki wa yarfe? Sharri za ki mun?
Haba Hauwa, ki buɗe idonki da kyau ki kalle ni. Ke kin san na fi ƙarfin yi miki yarfe. Kuma Hauwa, ke kin sani wallahi dukkan littafinki na sharri babu wanda ban karanta ba.
To fita ki bar min gida. Na ce ki fita ki bar min gida.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. To ai Hauwa kake manta Allah so gidan ba naki ba ne, gida ne na ɗan uwana.
Ke kin isa? Na ga gidan wana ne ya danka mishi ya bashi. Har kina da wani izza da zaki yi a kai marasa zuciya?
To ai shi sa ta ga na shigo da takamata. Wanki ne ya ɗauka ya bashi, amma wa i baki takarda da sunan Hauwa aka rubuta cikin gida aka bayar? Shi aka rubuta gida aka bawa. Saboda haka biki isa ba. Ko ni na ci gadon gida saboda yata. Zaidu ina da ikon da zai shigo cikin gidan nan. Gurin Siyama. Sai dai in ita ce ta ce ba ta son sa. Ko shi ya ce ba ya son ta. Kuma Hauwa, mu ba mu ga haka ba.
Ki fita ki bar min gidana, kuma idan har kin isa sai ki zo ki hana auren Namir da Siyama. Sha sha sha.
Yayi daidai ta sama. Awo. Shi ma turawa zaki ki sace shi yanda kika tura aka sace Halisa.
Wa zan kira? Wa zan kira ne? My God, wa zan kira?
Anti Maryam, lafiya kuwa?
Ina nan ina searching numban wa zan kira ta yadda zan samu information yacce zan ga in ga Hamisu Wada.
Ba za ki iya tuna abokan shi da kika sani na can baya ba?
To, ya sha gabatar mana da abokanansa kala daban-daban. So da dama, da kin gan su so ɗaya so biyu, to wallahi ba a kuma na uku. Za ki daina ganin su tare.
Ikon Allah. Shi ko wani irin mutum ne?
Ban sani ba.
Hadi, ina son mai magana da kai.
Maganar me fa?
Ɗazu ne yayarka Hajiya Turai ta zo ta yi min rashin mutunci a gidan nan.
Kai, yayata kike jingina kalmar rashin mutunci?
Ha, to ya za a yi ta zo ta riƙa fiffiƙa tana wani isa da gadara kamar ta fi ni iko a gidan nan?
Saboda tana so ta nuna miki cewa gidan ƙaninta ta zo, saɓanin gorin da kike mata kullum na cewa yayanki ne ba da gidan.
A to ba yayan na ba ne ba da gidan, ƙarya na yi?
Da ya bayar sunanki ne akan takardun ko kuma ke bawa?
To amma me yasa za ta riƙa zargina da cewa ni na sace Halisa? Me hakan yake nufi?
A, watakila ta san abin da mu ba mu sani ba. Ruwa ya baya tsami banza.
Alaƙa, alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya. Kyakkyawan zato, matsi da zuciya sannan mu kauda hayaniya. Mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Ƙulla alaƙar gaskiya. Ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya. Mu ƙulla alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu ƙulla alaƙar gaskiya.